أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأنزل الفرقان بأفصح لسان على نبيه المبعوث إلى الإنس والجان محمد المصطفى من عدنان صلى الله عليه وسلم على ممر الدهور والأزمان وآله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان. وبعد، masu sauraro, barkanmu da wannan rana 16 ga watan 7 shekara miladiya 2020, kuma daidai wannan rana ta daren Alhamis, da yake wannan karatun shine karo na farko, duba ga zantuttukan 'yan uwa shugabanni da kuma manyan malamai da suka yi izini, kuma in ce suka yi umarni da cewa ya kamata ya zan akwai rana keɓantatta wadda za a dinga yin karatu wanda zai umfanar da ɗalibai ire-ire na da kuma waɗanda suke ƙananun ɗalibai duk dai ire-ire na. To, duba ga yawan bakunan mutane, sai ni ga lalle wannan al'amarin ya kamata a duba shi, saboda duk ya zan ‘yan uwa suna kai da kawowa ga lamari, kuma wanda ya kasance shi lamarin nan kai mai karatu za ka samu amfanuwa, saboda dama shi ilimi kamar yadda wani malami ke cewa yazidu bi kasratil infaqi minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. To sannan kuma zai amfani ga masu sauraro na cewa akwai waɗanda suna neman shi sosai. To shi yasa na ga lallai waɗannan shugabannin da suka yi magana, to su ne fa su magana ce suka yi. To akwai waɗanda ƙila suna son su yi maganan kuma Allah bai nufata ba. Musamman akwai waɗanda suke turo min saƙo na cewa sun taɓa jin na yi wani karatu wanda ina ganin ko wani ne na yawa raddi ko ya akai, sai suka nuna lallai suna buƙatan karatuka na, kuma ni ba na da wata muhadara da nake gabatarwa a balantana in tura musu, sai ni ba su haƙuri. Kuma akwai wani ɗan uwa wanda daga ma wajen Lokoja yake, da kuma dai manya-manyan abokani wanda ke nuna lallai ya kamata a sa rana wadda za a dinga karatun da 'yan uwa za su amfano da shi. To sai ni ga lalle ya dace da in samu wannan rana. Bayan haka nan sai ni ga nake tunanin wane littafi ya kamata a saka ko kuma wani fanni. To sai na ga na yi tunani, sai na ga bil haƙiƙa babu fannin da ya dace a yi shi tare da kuma ba sanin shi aka yi ba, ai to a yi shi ya zamo matsayin tunatarwa, zaburarwa ga ɗalibai su je su nema ga masana da kuma malamai su ma su yi bahasi. Sai ga ya dace in zaɓi fannin Arabiya, daga ma arabiyan wani reshe daga ciki wanda shi ne ake cewa nahau, saboda bil haƙiƙa wannan harshe yana da muhimmanci sosai ga ɗalibai. To kuma sai ya zan wa qad ahalla ba'ada zaɗe labi, in ji Shehu Abdullahi Gwandu. Da yawa ɗalibai sun fita a batun maganar nahau, wasu na cewa wuya gare shi, wasu na cewa ba sa fahimta, tare da kuma duk ilimin da wai kaga ka fahimta to wahala ka yi gare shi ka fahimci shi.
Amma ka ce kai ilimi ba za ka yi wahala gare shi ba, to ta yaya za ka fahimce shi? To ba na hau ba, duk fanni kana ganin kila kai ka yabi kanka akan wannan fanni ka san shi, to dole sai ka yi tsaya ka yi tunanin wahalan da ka yi a wannan fannin. Amma babu ilimin da baya da waya. Duk abin da za ka zo baka san shi ba a sanar da kai shi yana da waya. Eh, abin da kawai zai ɗebe maka wannan wuyan da wahalan, ƙoƙari. Kuma bai ma kamata ɗalibi a ce wai zai fara fanni da sunan wannan fanni baya da waya ba, bai kamata ba. Saboda idan ya shiga laɓu-laɓu, to shi kuma karatun zai gagare shi, kuma wannan fannin zai gagare shi ganewa. Amma yayin da ya shiga karatu akan cewa karatun nan mai wuya ne, to zai shiga da himma da ƙoƙari ta yanda ya samu ya san wani abu daga wannan fannin. To shi zai janyo ya san shi wannan fannin zai bashi ba'ali, sai ya san wani ba'ali daga cikin fannin. Kamar yadda malamai ke cewa a shi ilimi wato ainihin ba za a same shi ba sai an zuba an watsa rayuwa ga baki ɗaya ga neman shi. Sai ka nuna kamar ba ka son rayuwanka, kwana ba kai duk wani idan misali ina kai makaranta na yi, ina za ka je makaranta, ina ka fito makaranta, ina ka nufata makaranta. To sai ka zamo haka nan kullum dukkanin harakatu naka kawai makaranta ne. Sannan za a samu wani ba'ali shi kuma malamai sai suka ce sannan za a samu shi ilimi ya baka wani ba'ali na shi. Amma ka ce kawai sai ka ga dama za ka je makaranta, sai ka ga dama za ka ɗauki littafi ka nazarta, sai wani ya haro ka kullum cikin kwana kai baka yin ƙoƙari, to babu yadda za a yi ka samu ilimi. Musamman ma shi nahun da suke cewa wahala gare shi, kuma yana da muhimmanci. Annahu zainul lil fata yukrimuhu haisu ata, man lam yakun ya'rifuhu fa haqquhu an yaskuta, man lam yakun ya'rifuhu fa haqquhu an yaskuta. To saboda haka shi yasa na zaɓi wannan fanni na nahu. To sai kuma zaɓen littafi, shi kuma da na tsaya na yi nazari sai na ga akwai manyan malamai waɗanda nake gani suna turo littafin Ajurruma, wanda littafi ne mai muhimmanci ga ɗalibi ya zan ya san wannan littafin. To sai na ga akwai masu karatu, sai ni bincika wani littafi ya kamata a saka, wani littafi ne ba a yi. To bil haƙiƙa akwai littafi da ni wanda ake cewa Tuhfatu Tullabi bi Mabadi Ilmi al-Irabi. To gaskiya littafin ba buga shi ba, kuma yana kan hannun masu muraja'a. Sai na yi shawaran da zan fara Mulhatul Irabi, kamar yadda za a ji insha Allah. Abinda muke fatan wannan karatun Allah ya sa ya umfanar da mu, ya umfanar da masu saurare duniyanmu da lahiranmu. Allah ka ba mu ikhlasi. Babu lokaci na gabatar da tarihin mai wannan littafin wanda suke ce ma Muhammadu ibn Muhammad, ba shi ba, gashi nan Abul Qasim cike shi mishi al-Imam Jamaluddin Abu Muhammad Al-Qasim ibn Ali Al-Hariri Al-Basri, wanda suke cewa shine Maqamatul Harir. Ta saboda doguwar muqaddima za mu shiga cikin littafin kai tsaye. Jamaluddin yake faɗa, Muhammadu al-Qasim ibn Ali kenan, yake cewa: aqulu min ba'di iftitahi al-qawli bihamdi zi dawli shadid al-hawli wa ba'dahu fa afdalu salami ala an-nabiy sayyid al-anami wa alihi al-athhari khairi ali fahfaz kalami wastami maqali ya sa'ili anil kalami al-muntazim حدا ونوعا وإلى كم ينقسم اسمع هديت الرشد ما أقول وافهمه فهم من له ما أقول. Yake cewa aqulu ina faɗa, me maqulul qaul? Ina faɗa ya sa'ili, ya kai mai tambaya ta, Anil kalami, daga zance, almuntazam, abun tsarawa, ko almuntazim, wanda a tsararren magana. Haddan, kana tambaya ta haddin shi, tamyizi ne. Wa nau'an, kuma kana tambaya ta nau'in alkalam. Wa ila kam yanqasim, sannan shi ma nau'in ya kasu kaso nawa. To isma, aka saurari a abun da zan faɗa. Isma'a ma aqul, shi nake lalabe, ka saurari abun da nake faɗa. Wa fahamhu, sannan ka fahimce shi, fahama irin fahimtar mallahu ma'aqulu, wanda yake da hankali. Huditar rushda, a shiryar da kai shari'a. Don jumla ta mu'tarila wadda ka nuna kamar du'a'iyya ce haka misali, Allah ya shiryar da kai kenan. To ina faɗin haka nan min ba iftitahil qawli, bayan fa na fara zance na, ba haka kawai ne faɗi hakan ba, bayan na fari zance na bihamdi, da godewa zai ɗaule ma abuci baiwa. A babban malami ya fara da godewa Ubangiji, kuma godiyar Ubangiji akan fara ta ne bayan basmala. To ko da baka ji basmala, fara basmalan a cikin zuciyarsa. Sannan ya yi haka ne saboda koyi da littafin Allah wanda amma buwayi, da kuma hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin shi Alkur'ani, duk wanda ya ɗauko shi, farkon abun da zai fara karantawa basmala, sannan kuma ya karanta me? Hamdala, shine alhamdulillahi rabbil alamin. A shi kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya kasance yana umarni da a fara basmala da hamdala. Ko wasiƙa za kai, ko huɗu ba za kai, ko zance za kai, Annabi sallallahu ya ce a fara da basmala da hamdala, hadisai suna nan. To ya ce ina faɗin haka nan ba, wato min ba iftitahil qawli, bayan farawan zance na, bi hamdi dauli, da yabon ma'abuci baiwa, ma'abuci falala, ashadidil hauli, wato min babi ilafatil mawsufi ila sifati, min babi ilafatil mawsufi suke cewa sifati kai nake son cewa ilal mawsuf, domin ashadidi shine siffa, alhauli shine mawsuf. Asali ne ma'ana zil hauli, ma'abuci ƙarfi, ashadidi matsananci, sai ce ashadidil hauli, mai matsanancin ƙarfi. Yace wa ba'dahu, bayan hamdala, fa afdalu salami, mafificin aminci ya tabbata ala nabi, bisa ga annabi, sayyidil anami, shugaban talikai. Wato wannan faɗin siffan ma'aiki sai ta wadatar ga faɗin ambaton shi, sunan shi kenan. Wannan yana daga cikin wani nau'i ne daga cikin balaga, ka kawo siffan mutum sai ka wadatu daga barin ambaton sunan shi. Wa alihi, da kuma mafificin aminci ya tabbata bisa ga alayen shi, al'ada hari tsarkakakku, waɗanda khairi ali, su an mafificin alu, duk wasu alu wanda ake kira alu, to alun nabi su ne an mafifita, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya saukar da aya ta tsarkake su, ta nuna lalle su ba sa ma yin kuskure ta kwanna, ke cewa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. To ina faɗin hakan nan fa kalami, saboda haka ka haddace magana ta, wastami maqali, ka saurari abun faɗana. Zai shiga cikin babin kenan. A nan malamai sun wa babban malami itirali, sun ka ce ina ma da ya ce fa afdalu salati was salami ala nabiyyi sayyidil anami, amma sai ya zan kawai ya ce wa ba'adahu fa afdalu salami, bai ambaci as-salatu ba. To babban malami ya kewaye da dama duk abin da malami kaga, har dai malamin da yake tumbatsatse ga fanni, kaga ya yi shi kai ga al'ada kila ba haka ka sani ba, to sai ka iske akwai ka'ida tashi takan shi da tassa yayi wannan lamarin. Domin idan ka koma ƙarshen littafin sai ka ga shi ko bai kawo assalamu ba, sai ya wadatu da assalatu kawai, sai ya wadatu da assalatu. To kaga ashe kaga shi yana sane da yabbar Ya bar as-salatu farkon littafin shi, domin can cewa su masalatu ba'da hamdi samadi alan nabiyil Hashimi Muhammadi wa alihi wa sahbihi al-athhari alqa'imina fi dujal ashari. Kaga shi ko sai zan bai kawo assalamu ba. To alhamdulillah, to wannan dai malami yana da hujjin shi. To sai ya ce dama ya kawo bayan ya abin da ya ce ya kai mai tambaya ta bisa ga haddi da nau'i na kalam, to shine zai shiga cikin haddin. Abin da ake nufi da haddi, a yi ta'arifin abu ta yadda babu wani abu gehe wanda zai shigo cikin wannan abun da an kai ta'arifin shi. Shine malamai sun ce haddi ya fi zamowa a amu bisa ga me abun nan ta'arifi ya fi zamowa, haddi dai ya fi iyakance abu, ya fi ƙayyade abu, ya fi keɓance abu bisa ga ta'arifi. Saboda idan an kai ta'arifin abu mai yawa ne wani gehe ya shigo, amma da an ce haddin abu, to babu wani abu da zai shigowa. Game da suke cewa al'insanu hayawanun. Idan ka ce al'insanu hayawanun, to duk abin da yake ba dabba ba kamar jamidi, kaga bai shigo ba, bai shiga, domin ba hayawanun ba ne shi. Amma idan aka ce naɗiƙun, to shi kuma sai hidda duk wata dabba wadda ba ta yin magana. To naɗiƙun ɗin nan ana cewa haddi ne ga ta'arifin al'insan. Na to shine sai malami ke cewa haddul kalami ma afada al-mustami nahu sa'a zaidun wa amrun muttabi wa naw'uhu allazi alayhi yubna ismun wa fi'lun summa harfun ma'na. Babban malami ke cewa haddul kalami, kaga dai haddi na alkalam, magana, ma afada al-mustami, duk abin da ya fa'idantar da mai saurare duka ko menene, to wannan abun kalamun ne. Malam sai ya tsallake bai lisa maka abun nan ba, yake ce maka allafzu, alkalamu, allafzu almurakkab ba. Saboda me? Na farko dai shi kalamu dama ya riga ya san da ka san duk kalamu abun da ya wohinci wasiƙa ne, al-ishara, kuma ya wohinci alhaɗu. Duk abun da ba haɗu ba ne, ba ishara ba ne, dama ka san da shi ne ake ce ma wato ainihin alkalam. Kuma sannan ya san da cewa ka san da dole kalamun ba zai zamo kalam ba sai ya zamo murakkab. Sai tsallake kawai ya ce maka alkalam ma a fadar mustami. Duk yanda ya taho, inda ya fa'idantar da mai saurarenka, mai sauraren mutum, to kalamun ne kawai. Shine sai ce na hausa a zaidun, irin kwatankwacin sa'a zaidun wa amrun muttabi'un. Wannan al'amura ne guda biyu ya raba maka, na cewa shi kalamun ɗin nan wanda ya fa'idantar da mai saurare, to hikan zamowa abu biyu. Na farko, ko dai ya zamo jumla fi'iliya, ko ya zamo jumla ismiya. Abin da ake nufi da jumla fi'iliya, ya zama wannan jumla an fara ta da fi'ili, kamar sa'a zaidun. Kaga sa'a zaidun jumla ce wadda an ka fara da fi'ili, to sai ambace ta da jumlatun fi'iliya. Wadda a jumla ismiya ita kuma wadda an ka fara da fi'ili, afuwan, wadda aka fara da suna, ita ce ake ce ma jumla ismiya, kamar amrun muttabi'un. Amrun muttabi'un, amru shi kuma mai biyowa ne, ma'ana wanda ya biyo bayan zaidu ne tafiya, bayan tafiyar. To kaga idan mun duba amru suna ne, a gani, to tunda suna ne aka fara wannan jumlar da shi, to ya koma jumla me ismiya. To cikin wannan al'amari guda biyu da babban mallami ya kawo na sa'a zaidun da amrun muttabi'un, duka sai ya zamo haddi ga kalamu. Saboda faɗin sa'a zaidun sai ya hidda abin da yake ba lafazi ba. Saboda wannan idan ka ce sa'a zaidun, To dama duk abin da ba lafazi ba ya fita daga ciki, saboda lafzantawa kai kace sa'a zaidun wa amrun muttabi'un, lafzantawa kai, ashe kaga rubutu ya fita, haɓu kenan, ishara ta hita, nuni kenan, duka sun hita waɗannan saboda me? Ba lafzanta su kai ba. Sannan kuma sa'a zaidun da amrun muttabi'un sai ya fidda duk abun da ba murakkab ba, saboda dama ka san sa'a zaidun suna ne, wato jumla ta murakkaba. To amma sai ya hidda kenan, kamar da ka zo kawai ce kace sa'a ko kace zaidun kawai, wannan ya hita saboda mi? Ba murakkab ba ne. Sannan sai ya hidda duk abun da bai ba da fa'ida ba. Jumla ce fa ta zo, an samu lafazin amma kuma an samu tarkibin, amma babu fa'idan ciki, shi ma duk ya fita ciki. Kamar cewa kai wato ainihin inna zaidan masalan, inna zaidan, to dole sai ka kawo cikon magana, kamar ka ce akaramtuhu misali, inna darsa fahimtuhu misali, sai ka kawo fahimtuhu. Amma ka ce inna darsa kawai, kaga ba za a fahimce ka ba. To duk ya fita ciki, saboda sa'a zaidin ya ba da fa'ida masalan, amrun muttabi'un shi ma ya ba da fa'ida. Ko cewa kai misali kana zaidun, zaidu ya kasance. To in dai kanan nan naƙisa ce, to dole ana buƙatan ka kawo cikin magana, me ya kasance, me labari a gani, shi ma sai ya fita. Ko kuma cewa kai in kama zaidun, in zaidu ya tsayi, to shi ma ya fita. Jumlolin nan guda biyu da malam ya kawo, jumla fi'iliya da jumla ismiya, duk ta fidda waɗancan gabaki ɗaya. Sannan ana iya samun fa'ida ga tarkibin nan, tarkibi wanda yake wato lafzan au taqdiran. Domin wannan idan mun lura, sa'a zaidun wa amrun muttabi'un, sa'a zaidun ɗin nan wato jumla ce wadda an ka lafzanta ta lafzan, duk an ga tarkibin nan. To tarkibin ko da taqdiran ne an ka same shi, in dai ba da fa'ida, shi ma ana ce mishi kalamu. Misali, kan mutum na tambaye ka, ya ce maka hal sa'a zaidun, to kana ce mishi sa'a. Haka sa'a idan ka duba ga lafazi ba murakkabi ba ne, kalma ɗaya ce. To amma ga ma'ana murakkaba ce, kalma ɗaya malfuza, kalma ɗaya gairu malfuza. Ko mutum ya tambaye ka man sa'a, waye ya tafi, sai ka ce zaidun, kaga sai ka wadatu da zaidun kawai. To kaga zaidun ka lafzanta shi, amma akwai wanda kuma baka lafzanta shi nan wurin ba. To shine suke cewa wato wannan tarkibin lafzan ne ko takadiran, inda ya taho ya ba da fa'ida to kalamun ne. Da fatan an gane. Sannan sai ce wa nau'uhu, kaga kenan yayi bayani wato ainihin haddul kalamil muntazi haddan. To sai nau'i da kuma ilakam yankasin shi, wato meye nau'in kalamu din, kuma nau'in na ya kaso kaso nawa, to shine zai biyanta. Yace wa nau'uhu, nau'in shi kalamu yumna allazi shine wannan da yumna ake gino kalamu alaihi bisa ga wannan nau'in. Duk abun da ake gino kalamu gare shi, to shi an nau'in kalamun, in ji malam. Kamar mubtada ne, meye labarin mubtada? Ce ismun, suna. Suna yana cikin nau'in da ake gino kalamu gare shi. Wa fi'ilun, haka nan fi'ili. Fi'ili shi ma yana cikin nau'in da ake gino kalamu gare shi. Summa harfun, sannan harafi, shi ma harafi yana cikin abin da ake gino kalamu gare shi, amma ma'anan harafin da ya tona ma'ana. Shi yasa dukkanin a littattafai na nahu sai ka iske idan sun ka kawo harfun, sai sun yi ihtirazi ne su kawo ma'anan, ma'ana wanda ya taho don ya ba da ma'ana, saboda harafi yana da yawa. Akwai harafin da idan ya zo ba ma'ana yake badawa ba, kamar in harafin ya kasance juz'i na daga kalma, kamar siraju, sai kace sinun nan na siraju, kaga juz'i ne daga cikin kalma, bai da wani ma'ana. Ko ra'un, sai kace cikin sunan nan na siraju kace arra'u, kaga wannan ra'un ba ta da ma'ana.
Amma kamar irin kafi na tajbihi fa, zaidun kal asadi, zaidun kal bahar ilman, wajen ilimi, kaga kafi ɗin nan harafi ne wanda ya zo kuma ya ba da ma'ana, ma'anar tashbihi kenan. Ko kuwa qad fahimtu darsa masalan, qad fahimtu darsa, a kaga qad harafi ce ta zo ta ba da ma'anar mi ta haƙiƙi. Eh, ko kuma kace hal qama zaidun, hal qama zaidun, kaga hal harafi ne wanda ya zo ya ba da ma'anar mi istifhami, neman fahimta. To ko kuma kamar yadda suke kawowa cewa ilami na mulki ko na istihqaqi ko na tahsisi, masalan kace alhasiru li masjidin, haka keɓance tabarma ga masallaci. To lami ɗin nan lamul iktisasi ce, haka ta harafi ne wanda ya zo don ba da ma'ana. To shine sai malam ke cewa wa nau'uhu allazi alaihi yubna ismun wa fi'lun summa harfun ma'ana. To duka waɗannan sai an ka samu ga nau'in malam ya kawo, sannan kuma ga inƙisamin nau'in nan shine ya kaso kaso uku: akwai isim, akwai fi'il, akwai harfin ma'ana, harafi wanda ya to don ba da ma'ana. To ina ganin nan ya kamata a ɗan sa abin nan waƙafi saboda kar karatun ya yawa, dama karatun na 'yan koyo ne. Da fatan Ubangiji Allah ya karɓa abinda aka faɗi daidai, Ubangiji Allah ka amfanar da mu shi, kuma ka sa ya amfani mu duniya da lahira, wanda kuma aka yi kuskure ko aka rage Allah ka yafe. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي وللجميع. السلام عليكم.